Menene suna?
Suna na Humaira Mustapha.
To, yi mana ƙarin bayanin game da abin da ya faru da 'ya'yanki.
Lalle ina baƙin ciki da abin da ya same su. Saboda ko kwana na kai su a cikin rayuwata, na yi baƙin ciki sosai. Na yi kuka har raina ya ɓaci. Ƙarshe ko abinci ba ina iya ci, ina tuna da halin da suke ciki. Ina baƙin cikin abin da a kawo man labarin ga yadda halin da suke ciki. Ina cikin baƙin ciki, ban ji daɗi ba abin da na same su. Na yi kuka har raina ya ɓaci. Ko yau da safe da shi na tashi.
Yaran ki nawa aka ɗauke?
Yara na biyu an kaɗe.
Yaya sunayensu?
Da Aisha da Hafsa.
Shekarunsu nawa?
Ina ganin sun kai 13 ko 14.
Matsayinki na uwa, duk idan kika tuna su, ya kike ji a ranki?
Ina jin ba na jin daɗi ga rayuwa ta, raina na ɓaci. In ba kuka ni ba hankali na bai kwanta, ban jin zuciyata ta yi min sanyi. Abinci ina ɗauko shi zani ci, jin na kan yi gaba ɗaya bai cikin rayuwata. Saboda su ban sani ba sun ci ko ba su ci ba. Shi a tunanin da na kai. Daga ƙarshe bayan an ka ce man aka taho yau man turzon abin nan na ƙara ba da baƙin ciki ga rayuwata. An kai man maganar su a
Zuwa yanzu mahukunta akwai abin da suka ce muku game da ƙoƙarin da ake na ceto waɗannan yara?
Ba mu je a gaskiya. Ta ce ɗaya ɗaya ne da suka kawo mana suna kiran an ce za a tahiya da su, za a tahiya abin ga ɗauko su.
Yanzu menene fatan ku game da 'ya'yanku?
A taimaka na Allah a ƙwato mana ɗayan, suna cikin wani hali. Suna baƙin cikin abin nan. Ga rayuwa ta yi tuna yana yaman ciwo. Abinci.